Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku. Yau kuma za a ji mu ɗauke da wasu abubuwa wanda za a yi mamaki insha Allahu. Da yadda Allah ta'ala, waton a rayuwar yanzu ne yawanci akwai macuta 'yan damfara da suke bibiyan harkokinmu na almajiranci, wanda za su kira kama ka ga sun ma murya kamar na iskokai, sun cuce ka in baka sani ba. To shi yasa muka ce to bari mu sanar da mutane kafin nan abun ya zo ta kanka da izinin Allah ta'ala. Kuma saurara a ji yanda ma wani ire-iren mutanen nan ya kira wani wai shi aljani ne ko rauhani ne, ya canja muryan shi kuma ya nemi zai cuce shi. To sai Allah ya sa yana da wayo ya gane har suka yi ta faɗa dai a ƙarshe. To a saurara daga dai har ƙarshe a ji kuma insha Allahu duk yanda suka dinga canja salo na cuta da suke yi, insha Allahu za mu kawo mu nuna wa mutane bi iznillahi ta'ala. To yanzu za mu saka a ji da kyau da izinin Allah ta'ala.
Amin wa alaikum salam, malam barka ne.
To sannu ɗana.
Yawa, na samu na shirya, da yake kuɗin ne ma wallahi ba ni da shi a hannu, sai da na fita na nema wani transfer irin turawa da ake haka, sai ya bani tun da yawanci kuɗi a account muke bari.
To ba komai, na san to Allah ka riƙe amana.
To malam, insha Allah.
Allah Ubangiji ya maka albarka, Allah ya raba ka da sharrin makiya.
Amin amin.
Eh to Nasir, arziki ya same ka, to Allah ka riƙe amana. Ai kana ganin wannan babban gari na ku, kana ganin akwai al'umma da dama wani in kai ga dukiyar da wani tala sai kana sai aka ya same ta.
Gaskiya ne, suna nan da yawa muna ganin irin su.
To ka riƙe amana kai ma, albarka Annabi Muhammad, lokacin ka ya zo.
To Allah ya yarda.
Allah ya maka albarka, Allah ya raba ka da sharrin makiya.
Amin amin malam.
To Nasiru, akwai turaren da zaka sai a yanzu da gomin jikinka, domin ka san Allah ya ce duk abin da bawa zai sa gomin jikinsa abin ya fi albarka.
Gaskiya ne, gaskiya ne, haka ne.
Eh, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To akwai turare da zaka saya da gumin jikinka ɗana domin kariya daga sharrin makiya ko mahasada, domin duk wanda zai ɗauki wannan za mu ba shi wannan dukiya, mukan ba shi kariya saboda makiya ko mahasada.
Na'am, na fahimta.
Eh, shi yasa akan sayan wannan turare da gumin jikinsa domin ya san zafin ta ɗana.
Gaskiya ne, insha Allah.
Eh, Allah Ubangiji ya maka albarka. Wannan turare kuma yana da yardar da akwai na 9,500, akwai na 14,000, domin ba turare da irin wannan kubul adama kuke amfani da shi a tufafin jikinku ba.
Ne, gaskiya ne.
Eh, akwai na 9,500, akwai na 14,000. Wanne ne za ka iya saya?
Eh, duk wanda dai zai fin da in dai zai yi da ni fata na dai buƙata zai ta biya, sai mutum ya saya.
Duk wanda aka saya zai yi.
Eh, to amma ina zan samu taron ko sunansa sai?
Eh, shi wanne ne za ka iya saya? Ana shi wannan turare ana kiransa Nurul Asar.
Eh, ban taɓa jin ma sunan ba.
Eh, za ka gan shi yana da kusurwa huɗu, kowace kusurwa yana da hoton wahainiya.
Eh, ban san shi ba gaskiya.
Eh, to yanzu idan kana so a karɓo ma ɗana, za mu tura inna yanzu za ta je ta kawo mana shi. Wanne za ka iya saya?
Eh, babban nake so, ɗan 14,000, tunda dai duk abu dai ka san an ce in an siyi babba za a ga an fi samun yadda ake so.
Wannan gaskiya ne. To ɗana, Allah ya hore ma abun sayan babban yanzu a gare ka.
Eh, insha Allah ba za a rasa ba.
To ɗana, za mu tura tsohuwa yanzu za ta tafi gurin masu wannan turare. Ina wannan abun da kuke saya kuna na'ura da shi ɗana?
Eh.
Ai akwai wannan taurari ai.
Taurari, taurari.
Yi mana, wannan taurari da kuke na'ura da shi ba. In ya ƙare sai ku sa wani.
Ok, recharge card, katin waya.
Yau wato shi za mu je wannan tsohuwa ta je gurin masu wannan turare, maza ta kai musu ta kawo mana wannan turare.
To insha Allah, amma ni transfer sa ne ko kuma in siyo sai in turo?
Eh, ina Shi wanne za ka Transfer kamar ya?
Shi katin. Eh, muna yin transfer kamar yadda ake yin transfer daga banki. Zan iya sa yanzu kamar kati, ni daga banki nake sa kati, nakan siyi kati ko na nawa ne.
Za ka iya sayan na adadin wannan ɗin ka sa shi a cikin wannan na'ura kenan, sai ta je da shi a bata.
Eh, zan iya. Irin
To ba damuwa, kai mata yanzu yanzu ɗana, sai mu bata maza ta tafi.
To a wannan lamba za a turo?
Eh, imana.
To amma kuma me haɗin aljanu da katin waya?
Na Allahu akbar. Ɗana. Baka Duk irin halitta da muka ga dama mukan komawa ba. Na ce ma da shi za ta kai ta sayo wannan turare ai.
To me zai hana ba za a siyo wani ya so daga baya sai in ba da kuɗin, tunda ni ina da kuɗin.
Ai na ce ma dole sai an sa gumin jikin ka ɗana, idan ba za ka iya riƙe wannan dukiya ba sai a haƙura a bari. Ai ba dole ne aka ce ma ba, ko ba gaskiya ba ne?
Gumin jikin na zan sa ai.
Ai Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha ko. Allah ba a ɗora wa rayuwa abin da ba za ta iya ba, sai dai rayuwa ta ɗora kanta abin da ya fi ƙarfinta.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Yawwa, to saboda haka wannan magana ce guda ɗaya, abin da na shaida ma an zara kai ka, in ba za ka ba sai a bari. Salamun qaulin min rabbi.
A ba za a bari wala, ai kowa yana son arziki, amma dai me zai hana kai ta ɓangaren ka ka ba da aron wannan kuɗin sai a siyo mun.
Yawwa. Shi ne nace ai dole sai an sa gumin jikin ka ɗana, idan baka da buƙata sai a bari, ba dole aka ce ma ba, ko an ce ma dole?
A'a, da gumin jikin na yanzu haka ma ina gumi.
To dole da dukiyarka za ka bara ai ma in kana da buƙata, in baka da buƙata sai a bari.
To tunda dukiyar ta uwarka ce? Eh? Ta ubanka ce dukiyar matsiyaci, ɓarawon banza, ɓarawon wofi.
Kar ka zage ni ɗana.
Ubanka ubanka ya ci uwatar kai da aljanin.
Ubanka ya tura uwarsa bura a baki, na daddana uwarka wutsiya a durinta, ubanka ya daka kubar kwazo da kunci ya zazzaga a durin uwarka.
Ka dai danna uwarka matsiyaci ɓarawon banza, ka je ka nemi sana'a.
Na yi kwana da buldoza a durin uwarka, ubanka ya tara uwarka gagili a gindi.
Dan bura uba, tun jiya jiya ma biye maka kawai nake yi. Biye maka kawai nake, kuma sai na tona asirin ka dan kutumar ubanka.
Na caccaka allura, na caccaka allura a durin uwarka, ubanka ya yanka uwarka gindi da reza, ubanka ya tura baki ya ubanka ya tura baki ya kurɓi durin uwarka.
Sai ka ci uwarka malamin ƙarya, malamin wofi, dan bura uba matsiyaci. Ka ci To aka ke malamin dan bura uba, nan take an gano ka ka fara zage-zage.
Ubanka ya sa baki, ubanka ya sa haƙorinsa ya ci durin uwarka.
Daƙiƙin banza, daƙiƙin wofi, katin ka kake ƙonawa jahili.
Ubanka ya hau, ubanka ya hau uwarka tsirara. Uban da ya haifi uwarka ya yi zina da uwarsa, shi ma wancan ya yi zina da uwarsa, uban da ya haifi uwar.
Za ka gani ne, za ka gani ne in Allah ya da sai ka gani dan kutumar ubanka daƙiƙin banza.
Ubanka ya haura uwarka bura. Ubanka ya caccaka uwarka, ubanka ya caccaka uwarka matsayin fata a gindinta.
Daƙiƙin banza, duk wannan magana da muka yi a rikodin ake, har inda kake na sani. Har inda kake na sani.
Ubanka ya danna uwarka bura a baki. Uban da ya haifi uwarka ya yi zina da uwarsa. Kana ji ko? Motsin ubanka. Ubanka ya fassara uwarka ma a gindi. Na sa tarabto mai giran abin da na yi noma da shi a durin uwarka.
Ka ji ɓarawo kuma ya koma zaki dan bura uba mahaukaci.
Eh,
To yanzu bara a turo kuɗin mana. A turo kuɗin?
na dan minti na zazzaga shi a durin uwarka.
A turo katin?
Eh, ubanka ya hau kura ba, ubanka ya hau kura tsirara. Dan gutsun ubanka.
Tamar maka da hauka ake tunani.
Amma dai kai jahili ne.
Eh, eh, dan gutsun uba, dan gutsun ubanka ba.
Baba, baba, kuma duk wannan addu'a da sadaka da albarka da ka nema kuma ana za a abin nan.
Asira, lafiya.
Lafiya alhamdulillah, a yi haƙuri dai ina ta kiran waya ban samu ba.
Ba ka bar shago din ne babu.
Eh wallahi.
Eh, babu shago ne gaskiya ne.
Haka.
Eh, to Allah shi albarka.
Amin amin malam, wallahi jiya lokacin da na tashi nake ta tsammani in samu mi magana in gaya maka na yi komai dai ina jira in ji inda zan samu.
Eh, Allahu akbar, ka samu ka gabatar, yaya kai shi ɗana?
Eh, sadaka ai na gaya maka tun jiya na yi, to amma ban samu.
To ka gabatar?
Na gabatar da sadaka ₦20 20 wa yara guda huɗu.
To Allah ya maka albarka Nasiru, da Allah ka riƙe amana.
Insha Allah.
Eh, ka riƙe amana kuma ka taimaka dukkanin al'umma Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Allah ya maka albarka.
Amin amin malam.
Eh, Nasiru, a yankin Kano wannan, a wannan birni na Kano, a yankin wannan unguwa kake ɗana?
Ina municipal ne.
Allahu akbar, kana yankin municipal ne a wannan gari na Kano?
Eh, cikin ƙwaryar birni kenan.
To Nasiru, da Allah ka riƙe amana.
To na gode malam.
Eh, wannan dukiya da za ta zo gare ka, da Allah Nasiru ka taimaka al'ummar Muhammadu Rasulullahi.
Insha Allah za a yi ƙoƙarin haka.
Eh, Nasiru, Allah ya hore ma ɗaki naka na sirri.
Eh.
Akwai jaka cikin wannan ɗaki ko babu?
Eh, akwai jakunkuna ma amma na kaya ne.
Eh, to ka ɗauki guda ɗaya sai ka ɗebe kayan da ke ciki gaba ɗaya. Eh, kana ji?
Na'am na'am.
Ka ɗebe kayan da ke ciki gaba ɗaya.
Na'am insha eh.
Idan ka ɗebe kayan da ke ciki sai ka karanci Fatiha ƙafa bakwai sai ka tofa.
Na'am.
Eh, sai ka samu ganyen bishiya, kowace irin bishiya ka samu ganyen ta kwala bakwai.
Ok, kowace iri ce dai ganyen bishiyan.
Kowace irin bishiya ba ka samu ganyen ta kwala bakwai ba.
Na'am na'am, na samu guda bakwai.
Sai ka yawa sai ka samu kwala bakwai, kowace irin bishiya ganyen ta za ka samu kwala bakwai.
Na'am.
Eh, sai ka samu gawayi gwara huɗu, ka san abin da ke kira gawayi?
Eh, wanda ake dafa na itace ko?
Ba shi ba da ba wuta a jikinsa.
Eh eh, na gane, wanda ya bushe baki ɗin nan.
Yawa shi fa, to za ka samu guda huɗu.
Na'am.
Eh, sai ka samu irin wannan kuɗi da kuke amfani da shi, sai ka samu wanne ne babban?
Wanne ne kuke amfani da shi na wannan ƙasa ta ku babban?
Eh, ₦1,000 ce.
To ka samu kwala huɗu.
4,000 kenan.
Mana za ka samu kwala huɗu ba.
Na'am.
Sai ka haɗa su buɗe da wannan gawayi da wannan ganye kwala bakwai, ka sa su a leda ka kulle, sai ka sa su cikin wannan jaka da ka karanci Fatiha kafa bakwai.
Na'am.
Eh, idan ka sa sai ka rufe ta.
Na'am.
Da ka rufe sai ka buɗe hannunka na dama.
Eh.
Eh, sai ka alhamdulillah, alhamdulillah, kaga alhamdulillah ai godiya ne ga Allah ai.
Eh, gaskiya ne, godiya ce ga Allah.
Za ka yi wannan alhamdulillah, alhamdulillah din sau bakwai, sau uku.
Na'am.
Eh, sau uku, sai ka tofa a hannunka na dama, sai ka shafa a goshinka.
Na'am.
Eh, da ka shafa a goshinka sai ka kira ni ɗana domin in faɗa ma wannan miliyan 4 yadda za mu zuba ma ita yanzu yanzu ɗana.
To na gode, zan iya yi yanzu ko kuma bari sai dare?
Yanzu ne za ka yi ɗana, wanda dare kuma yanzu
To na gode malam, na gode malam. Insha Allah yanzu bari ƙoƙarin haɗa.
Yau.
In Allah ya yarda yanzu insha Allah.